أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan lokaci na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke kawo muku daga nan gidan Alwalaya TV Hausa. A yau ma kamar kullum cikin wannan shiri muna tare da Malam Mustapha Muhammad domin ci gaba da shirin kamar yadda aka saba akan wannan maudu'i namu na Imam Ali da tawilin Alkur'ani. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ala gafarta malam, wancan lokaci da muka yi zaman kafin wato shi shirye-shiryenmu na Muharram, kunan kasance kuna mana bayani akan wannan maudu'i. Akwai ruwaya wacce kuka kawo, wadda Albani ya faɗi ya kawo ta, kuma kun yi bayani a kai, duk da dai ba a kammala bayani ɗin ba, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita wannan al'ummai Allah ta'ala da sannu zai tayar da wani mutum wanda zai yaƙe su akan wannan. To kuma kun kasance kuna bayani, a lokaci ya tafi, saboda haka insha Allah, bismillah, muna sauraron ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu da bibiyar wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kasantuwar lokaci da muka ja, Mala Anas, kusan minti 10 na jinkiri, zan so na so in ɗan yi shimfiɗa mai ɗan wadatuwa dangane da abin da muka fara faɗi dangane da shi wannan hadisi ɗin wanda ya zo a cikin Sahih na Sunan Abi Dawud, wanda kuma Albani ya yi ma sharhi ko ta hakikin Albani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan za mu iya cewa a lokacin da muke karanta wannan hadisi ɗin, ta bayyana mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar mana mutumin da a cikin wannan al'umma ɗin da abin nan al'amari na munafici da munafukai suka yawaita a cikin wannan addini ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kasantuwar shi na rahmatan lil alamin, bai tafi ba sai da ya bar wannan al'umma da magaji ko kuma murshidi ko wanda zai shiryar da wannan al'ummar zuwa ga siratal mustaqim. Wannan ƙari kan wannan shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar Ali a matsayin wanda shine zai tsarkake wannan al'umma ɗin daga al'amarin da ya shafi munafici, wanda kuma kamar yadda muka karanta a baya cewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai munafukan nan da yawan gaske. Kamar yadda muka karanta shine aka ce bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wannan al'amari na munafici a cikin al'umma musulmi ya ƙaru, waɗanda a lokacin ma'aiki sun kasance ba sa iya ibrazi na wannan munaficin a cikin musulunci, sun kasance suna ibrazin shi bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wato kila za mu iya cewa daur ko rawar da suke takawa a cikin wannan addini a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kasantuwar wafati na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da ya yi, sai kasance ayyukansu na waɗannan mutanen ya ƙaru a cikin wannan addini namu na musulunci. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tare da ilimi na gaibu da Allah subhanahu wata'ala ya ninka mashi, ya ɗirka mashi, ya sanya mashi shi, ya sanya cewa tare da hukunci daga Allah subhanahu wata'ala na cewa ya tabbatar da wanda Zai tsarkake al'umman nan bayan babu shi daga fadawa wannan tarko na waɗannan mutane da ake kira munafukai da kuma aikinsu na munafuci. A taƙaice, Malam Anas, mun karanta wannan ruwaya ɗin, kila ba kuskure ba ne ko babu matsala mu ƙara maimaita maganai don mu ɗora daga inda za mu tafi.
Musamman tun da an yi kwana biyu ba
Musamman tun da an yi kwanaki, an ɗau kusan satuttuka ba a gabatar da shi wannan shirin ba. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wasu littattafai sukan rawaito wasu maganganu da mutum zai sa hankali da tunani da ilimi zai fahimci cewa waɗannan ruwayoyin da suke zuwa akwai alamomin tambaya ga waɗannan ruwayoyi. Me ake nufi shine cewa akwai wasu maganganun da za a nakalto hadisi ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma zai kasance maganar ta manzan Allah ba ta zama cikakkiya ba ko kamila.
Na'am.
Kenan muna da buƙatar tashi daga wannan littafi ɗin zuwa wani littafi ko kuma sauran hadisan ma'aiki waɗanda suka inganta domin binciken wannan ruwaya ɗin, magano shin da gaske ne haka wannan magana ta ma'aiki take ko ba haka take ba.
Idan
Wannan shine abin da yake wazifa ko nauyin da ya hau kan mutanen da suke muhaƙiƙai.
Na'am.
Kamar yadda muka karanta a satin da ya wuce, wani ya kira ya yi ishkali na cewa bai gane menene ake so a nuna ba, har yake magana cewa Albani, yake tambaya cewa Albani shi ya kasance mutum ne mai ruwaito hadisi. Wato shi abin da ya fahimta shine cewa wannan magana da aka yi ta wannan na cewa an datsa wannan, muna nufin Albani ne ko kuma shin Albani ne ko ba Albani ba?
Ko kuma ba Albani ba, yawwa.
To kuma shi sai ya riga malam masallaci bai iya tsayawa ya bi mu ba har zuwa inda kila za mu iya kammala magana kan hadisi din.
Kan Albani, na'am, da kyau.
Ya yi gaugawar tuhumar mu da cewa mun kamar mun zargi Albani da cewa Albani ya yanke ruwaya ko kuma Albani yana abin da sai muka ce ba haka muke nufi ba. Abin da muke nufi shine cewa idan ruwaya muka samu irin wannan, kamar yadda yake adalci shine cewa ka tafi zuwa wani wuri.
Na'am.
Mu muka ce ba kai tsaye za mu hau kan Albani ba kamar yadda ya hau kan waccan ruwaya da muka taɓa kawo a farfarko wadda Allama Sharafuddin ya kawo a cikin Muraja'at.
Na'am.
Albani ya rufe idon shi, ya tuhumi da cewa saboda shi'anci da kuma abin da suka saba faɗi da samu kwakwalen mutane tashwishi na cewa wannan saboda gabashi da ƙiyaye shi da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya sanya Sharafuddin ya kawo wannan.
Ya tuhume shi da cewa shi ya ƙirƙiro wata aya.
Sai kuma muka taho muka ce to mu tafi mu diba mu gani cewa da gaske ne Sharafuddin da gaske ne shi ya nakalto wannan ruwaya din ya datse ko kuma ya canza kalma ta cikin wannan hadisi din kamar yadda Albani ya zargi shi, ko akwai wani daga cikin magabata da suka kawo wannan hadisi.
A gani ba wanda ya kawo ta. Kalma.
Muka tafi muka gani. To a wannan ruwaya din ma sai muka gano cewa idan shi wannan littafi na Sunan Abi Dawud an kawo wannan, an yanke wani abu, muna da yanci da walwala mu tunkari wani littafi ko mu intikali zuwa ga wani bahasi na ilimi domin mu gano cewa shin wannan ita ce wannan magana ta manzon Allah ko akwai abin da aka yayyanke a cikin wannan ruwaya din saboda shi Ali da wannan ruwaya din take nuni zuwa gare shi.
Na'am.
Tunda mun san ayyukan da waɗannan mutanen abin da suke yi kenan, abin da duk ya shafi Ali Amirul Mu'minin da 'ya'yan shi da matar shi, sukan yi ƙoƙarin fitar da abin da suka ga dama, su bar abin da suka ga dama.
Na'am. Haka.
Wannan shi ya sanya muka tsaya muka ce za dole mu yi bincike akan wannan ruwaya din. A taƙaice kai tsaye za mu tafi a cikin wannan littafi na Sahihu Sunan Abi Dawud, kamar yadda muka nuna a satin da satutukan da suka gabata, lil Imam Al-Hafiz Sulaiman bin Al-Ash'ath As-Sijistani, wanda kuma aka haifa ya bar duniya a shekara ta 275, wanda kuma muka ce wanda ya ta'alifin Muhammad Nasiruddin Al-Albani.
Na'am, na'am. Da na'am. Na'am.
Kuma Riyad ne, maktaba ce ta Riyad su suka buga wannan littafi, kila idan mutane za su iya gani a cikin mujalladi na biyu. A mujalladi na biyu a shafi na 150 Da biyar.
Na'am.
Za mu ga a ƙarƙashin a ruwaya ɗin, kafin mu fara karanta ta, Albani nan ya rubuta sahihun, wani hadisin sahihi ne.
A wajen shi.
A wajen shi, a wannan babi na 136, hadisi mai ɗauke da lamba ta 2700, yake cewa daga Ali ne ɗan Abi Talib. Qala kharaja ibdanun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda yake ce, ya ce ya'ani yawmal Hudaybiyyati qabla sulh. Fakataba ilaihi mawalihim faqalu ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi ma kharaju wallahi ma kharaju ilayka ragbatan fi dinika wa innama kharaju haraban min ar-riqqi.
Na'am. Na'am.
Faqala an-nas sadaqu ya Rasulallah, ruddahum ilaihim. Faqadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa qala ma أراكم تنتهون يا معشر قريش حتى يبعث الله عليكم من يضرب رقابكم على هذا. Sun ce wannan ruwaya ɗin, kamar yadda yake nuna daga Imam Ali ne, Ali bin Abi Talib alaihi salam, na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita. Wato yana cewa wasu bayi, wasu mutane kafin sulhu na Hudaybiya, a lokacin yawmul Hudaybiya, kafin sulhu din, wasu mutane sun zo sun rubuto manzon Allah, sun zo da kansu, suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai wasu bayi daga cikin bayinmu sun gudo sun zo wurinka, amma waɗannan mutanen sun zo ne a wurinka ba domin suna da ra'ayi ko sha'awar shiga wannan addini naka ba. Me yasa? A'a, sun zo ne domin sun gudo ne daga bauta, sun guje ma bauta ne.
Bayan wasu ne.
Bayi ne na wasu. Su waɗannan iyayen gijin waɗannan bayi ɗin suka zo neman su a wurin ma'aiki, suka ce mashi ya ba su shi, ya ba su waɗannan bayin nashi.
Sai suka zo wurin manzon Allah. Na'am, suka zo neman su.
Sai yake cewa faƙalan nasu,
Faƙala nasu.
shi ne yake cewa shi manzan Allah sai wasu mutane kawai aka ce, sai wasu mutane suka ce gaskiya ne, sadaku ya Rasulallah. Sai wasu mutane suka ce gaskiya ne, sun yi gaskiya, wato suna ayyada maganganu da waɗancan mutanen suka zo suka ce manzan Allah ya ba su waɗannan bayin nasu.
Na'am na'am
Idan mutane sun lura, shine cewa muna nuna wazifar da manzan Allah ya yi na cewa idan mutum ya furta kalmar shahada da manzan Allah ya imani da shi, wannan ya jinin shi da komi nashi ya hannu manzan Allah ya taɓa su. Ya kiyayu ga manzan Allah. Waɗannan shine abin da muke tafiya da shi na usulubi na rayuwar manzan Allah da wazifar da manzan Allah a aikace nuna ita ce ya gabatar. Wato bai tafi kai tsaye sai ya ƙwalƙwalo mutum ya ce da gaske yana da imani ko bai da imani ba.
Na'am, wato bai tafi wajen wannan bayan ya ga cewa da gasken musulunta suka yi ko kuma gudowa suka yi daga
Yawa. Kawai abin da manzan Allah ya amfani da shi, waɗannan mutane sun gudo ko ba su gudo ba, sun zo wurin shi sun furta kalmar shahada da kuma cewa sun yarda manzan Allah manzan Allah ne.
Sai ya karɓe su.
Yawa, nan sai aka ce wai wasu mutane sun ce sadaku ya Rasulallah. Ba wani magana me yasa suka ce sadaku din. Akwai wata tambaya da manzan Allah ya musu? Manzan Allah bai tambaya ba. Shine ya suka ce don haka ka maida musu bayinsu da suka gudo suka zo wurinka. Manzan Allah ya yi fushi, sai yake cewa ya ku lalle ku mutanen Ƙuraisha, ya ku Ƙuraishawa, ba za ku gushe ba, ba za ku bari ba, wato waɗannan abubuwan da kuke yi, har sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko muku da wanda zai yaƙe ku, zai sari wuyayenku akan wannan. Shine muka yi magana muka ce wannan hadisi ɗin akwai ibhamanci a ciki, akwai wasu abubuwa wanda ba su fita ba. Dole al'ummar musulmi suna buƙatar, ko kuma mutumin da yake muhaƙiƙi dole ya bi ya gano menene manzon Allah yake nufi da waɗannan abubuwa. Na farko, waɗannan nasu ɗin su wane ne su?
Na'am na'am
Sannan kuma Waɗancan mutanen da suka ce gaskiya ne, suka gaskanta maganar waɗannan, su masu wane ne?
Na'am. Na'am.
Sannan me ya faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi fushi. Sannan wannan zai Allah subhanahu wata'ala zai aiko masu da mutumin da zai sari wuyansu akan wannan. Wannan ɗin nan da ake magana menene shi?
Menene? Ƙwarai kuwa. Wato kusan tambaya uku kenan.
Tambaya uku. Su wane ne waɗancan?
Su wane ne?
Sannan menene aka yi magana har suka gazgata waɗancan? Sannan kuma haza ɗin nan da aka kawo cikin wannan ruwaya ɗin, menene wannan haza ɗin?
Haza. Menene?
Wannan shine abin da muka yi. Kila wancan mutumin da ya kira mu ya wannan iskali ɗin ya fahimci me muke so mu fitar.
Eh, ƙwarai kuwa.
Shi ya sanya kila da yake cewa an zo an haɗa sharhi mishkil asar da magana Imamu Tahawi da ta Albani, me ake so a fitar?
Yawwa.
Inda zai bi mu a hankali hankali zai gane me muke so mu fitar, kuma ba ya datsa tsakiyar maganar mu ba.
Yawwa. Ba wai yadda tsakiyar magana kuma eh. Ƙwarai, na'am.
Wannan a cikin shine muka ce a tafsirin wannan magana, wannan hadisin da za mu kawo yanzu, za mu fahimci tafsirin shi a cikin wannan littafi na Imam Tahawi. A cikin wannan littafi Sharhun Mishkil Athar na Imam ta'alif al-Imam al-Muhaddis al-Faqih al-Mufassir Abi Ja'far Ahmad bin Muhammad bin Salama at-Tahawi. Wannan shine marubucin wannan littafi.
Na'am.
Kamar yadda muka yi magana kuma an haife shi shekara ta 239, wato ƙarni na uku.
Na'am, na'am.
Ya bar duniya kuma shekara ta 321, ƙarni na huɗu.
Na huɗu. Da kyau.
Kuma kamar yadda na yi magana, Sha'ibu Arnaut shine ya yi ta hakikin wannan littafi din.
Na'am.
Kuma Mu'assasatul Risala ita ce ta buga shi wannan littafi din a cikin mujalladi na 10.
Na'am.
Wannan ruwaya din a cikin mujalladi na 10 ya kawo ta, wanda yake cewa shi ma dai daga Ali. An kawo a ƙarƙashin wannan hadisi din a ƙarƙashin babi na 633, a ƙarƙashin hadisi na 453.
Na'am. Da 53. Na'am.
Yake cewa shi ma dai daga Ali ne alaihi salam. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu lamma iftataha Makka wa atahu unasun min Quraishin faqalu ya Muhammad
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
inna hulafa'uka wa qaumuka wa innahu qad lahika bika wa abna'una wa ariqa'una wa laysa bihim ragbatun fil Islami wa innama farru min al-amali fardudhum alaina. Fashawara Aba Bakrin fi amrihim faqala sadaqu ya Rasulallah fatagayyara wajhuhu.
Na'am.
Wannan yana cewa manzon Allah, kamar yadda makaranta a baya, a zuwa nan duk za mu ga ruwaya dai iri ɗaya ce, sanadin ruwayan nan kuma abu ɗaya ne.
Na'am.
Yake cewa wasu mutane ne kafin a yi fatahu Makka suka zo suka ce daga cikin Ƙureshawa, wasu Ƙureshawa sun zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce mashi, ya manzon Allah, mu abokanka ne kuma muna cikin ƙabilaka. Yake suka ce mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu mutane daga cikin bayanmu da suka shigo wannan addinin, suka zo wurinka suka karɓi musulunci.
Wurinka.
Ka sani cewa waɗannan mutanen ba sun anshi musulunci ba ne a tare da suna da soyayya da musulunci. A'a, sun anshi musulunci ne saboda sun guje ma bauta, aiki da ake ba su, saboda haka suka gudu suka anshi wannan. Don haka ka maido mana bayanmu. Sai manzo Allah yake cewa fa shawara Aba Bakrin fi amrihim. Kaga na farko kenan, su wane ne manzon Allah sallallahu wancan maganar sadaku su waye? Wato abu a nan zuwa nan Abubakar khalifa na farko, waɗanda suka faɗi sadaku kenan.
Waɗanda suka faɗi sadaku.
Waɗannan mutanen daga cikinsu ga Abubakar khalifa na farko mun fara gani. Manzon Allah ya yi shawara da shu. Kaga fa shawara, manzon Allah ya yi shawara da Abubakar a nan wurin khalifa na farko a cikin al'amarin waɗancan bayi ɗin. Sadaku, sai suka ce sadaku ya Rasulallah. Wato A nan za mu ga cewa na farko ta bayyana mana cewa waɗannan mutanen su wane ne, wane ne manzon Allah ya shawara da su? Shine na farko khalifa na farko da waɗanda ke zagaye da shi.
Mhm. Na'am.
Cewa su wane suka ce sadaku khalifa na farko ne da waɗanda su ma suke zagaye da shi.
Mhm.
Fataghayyara wajhuhu, sai fuskar manzon Allah sai ta canza.
Mm. Mm. Na'am.
Ran shi ya ɓaci akan wannan magana ta khalifa na farko.
Mhm.
Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da cewa a cikin za mu koma za mu tafi a cikin shafi na 232, ya ce ya Umar matara?
Mhm. Mhm.
Faƙala
Mm.
mithla qawli Abi Bakrin.
Mhm.
Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm.
A nan shine har muka ɗan yi magana. Wato bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tuntuɓi khalifa na farko, ya ce mashi me kake gani kan magana waɗancan mutanen? Khalifa na farko ya ba wa manzon Allah ansa, ansa ba ta yi ma manzon Allah daɗi ba.
Mhm.
Fuskar ran manzon Allah ya ɓata rai, fuskar shi ta canza.
Mhm.
Har muka ce a nan abin ban mamaki, khalifa na farko zai zama ma'azuri saboda bai sani ba.
Mm. Mm.
Bai sani ba.
Mm.
Wato a wancan satin na yi amfani da wannan kalmar na ce khalifa na farko bai sani ba. Akwai wasu waɗanda suke ganin cewa wai na ce ma khalifa Abubakar jahili. Wato duk yadda ka yi magana sai mutum ya yi ƙoƙari ya juya ta.
Subhanallah. Mm. Sai an juya ta. Mm, mm.
Ni Hausa nake yi ba da Ibo nake magana ba, Hausa nake yi ba da Yarbanci nake magana ba.
Mm, mm. Mm. In ma da Yarabanci kake masu fahimta za su gane.
To da su ma'abota yaran nan nake magana. Na ce mashi ma'azuri saboda bai sani ba.
Mm.
An da ya ba manzan Allah bai san za ta bata manzan Allah rai ba.
Mm. Mm.
Abinda muke nufi kenan, wai cewa khalifa na farko bai sani ba, ba muna nufin cewa wai khalifa na farko jahili ba ne ko wani abu makamanta haka.
Eh. Mm, mm.
Kawai mutum dan neman sharri da neman jaza mutum wani abu sai ya karta maka magana, sai ya juya maka magana ya maida ta zuwa inda ran shi yake so.
Mm. Mm. Sai a juya. Mm. Mm.
Muka ce to amma mutumin da ba ma'azuri ba shine khalifa na biyu.
Mm.
Ya za a yi ya ga manzon Allah ya ɓata rai akan ansa khalifa na farko, shi kuma zai zo ya maimaita wannan magana ɗin?
Mm. Mhm.
Allah ya ta halin dai shine muke cewa sai maimaita irin
Mm. Wato manzon Allah yana neman wata shawara ba wannan ba, cewa sun gaskiya suke a maida musu.
yana neman wata shawarar Hassan, tunda manzon Allah ya ɓata rai ga waccan, bai ji daɗin waccan magana ansa ba ta khalifa na farko, sai ya koma zuwa khalifa na biyu, sai ya tambayi shawarar shi, shi ma kuma sai ya tsaya bisa ra'ayin khalifa na biyu na farko.
Mm. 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 Mhm. Na farko. Mm.
Kaga kenan an ci gaba da cutar da manzon Allah a wannan makta din.
Na'am.
Sai manzon Allah yake cewa ya ma'ashara quraishin, la yab'asanna Allahu azza wa jalla alaikum rajulan minkum imtana Allahu azza wa jalla qalbahu lil imani yadribu riqabakum ala ad-dini,
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
riqabakum ala ad-dini.
Mhm. Ba ala hadha ba.
Wannan ma ba ala hadha ba, a nan ma ya ƙara fitowa.
Mhm.
An samu da muke nema na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana ala hadha, to ba ala hadha manzon Allah ya ce ba, ala dini, kamar yadda Imamu Tahawi ya kawo.
Mhm. Tunda dai ɗaya ya faɗa ma'aiki. Mm. Ɗaya ma'aiki ya faɗa, in ma hadha wa in maddin.
Ɗaya ya kawo.
Mm.
Dole mu samu.
Mm.
Gashi mun samu an samu daga ciki. An san nan shine cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ala hadha ɗin nan ala dini yake magana.
Mm. Mhm.
To Malam Anas, bayan wannan magana ta ala hadha da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mun, ni fa ba ala hadha na ce ba, na ce ala dini ne.
Mhm.
Wannan mutumin da Allah subhanahu wata'ala zai aiko zai yaƙi Ƙuraishawa akan addini, zai yaƙe su, ba ala hadha ba a dunkule.
Mhm. Mm. Ba a gane haza mi ba.
Manzon Allah bai mana dungu ba.
Mm.
Manzon Allah ba dungu ya mana ba, ya bayyana saboda ƙadiyya ce wadda take hassasiya, take da hassas.
Mm. Mm.
To bayan wannan kuma, ya Rasulallah, wane ne wannan da Allah subhanahu wata'ala zai aiko ya yaƙi Ƙuraishawa?
Mm. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da cewa, banci ya ce ala hadha, take khalifa na farko yake cewa faqala Abu Bakrin ana huwa ya Rasulallah?
Mm. Mm.
Manzo Allah ya ce a'a.
Mm.
Qala la. Qala Umar ana huwa ya Rasulallah? Manzo Allah ya ce shi ma a'a, ba kai ba ne.
Mm.
Ƙala wanda zai yaƙi Qurayshawa.
Wanda zai yaƙi Qurayshawan kenan.
Duk wannan ana magana wancan mutumin da Allah subhanahu wata'ala zai aiko ya yaƙi Qurayshawa, ya sari wuyayensu Akan imani, ba Akan musulunci ba, akan imani.
Akan musulunci. Akan imani.
Akan imani, ba akan musulunci ba. Yake cewa ƙala Umar: "Ana huwa ya Rasulallah." Manzon Allah ya ce mai: "La, ba kai ba ne ya Umar. Walakinahu khasifun na'li fil masjid." Sai dai wanda ke shine wanda ke gyaran takalmi a cikin masallaci. Wane ne wannan mai gyaran takalmi ya Rasulallah? Wa kana qad alqa ila Aliyin alaihi salam na'lahu yakhsifuha. Kenan ala haza da manzan Allah ya ce addini ne. Waɗancan su wane ne manzan Allah ya shawara da su? Khalifa na farko da khalifa na biyu da waɗanda suke kewaye da waɗannan bayan Allah. Kan mi manzan Ali zai, kan mi za a yaƙe su? Za a yaƙe su kan addini. Sannan mi? Sannan kuma wane ne zai wannan aiki din? Shine Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam. To a nan wannan ruwaya da waccan ta cikin Sunan Abi Dawud, mun kawo wannan ruwaya da Imamu Tahawi ya kawo ingantacciya ce, na manta ya kamar yadda na kawo cikin waccan.
Ƙwarai kuwa, kada wani ya ce ba inganta ta ba.
Yawa, gashi ya kawo hadisi ya ce sahihun, kamar yadda muka kawo waccan ruwaya Ta Malam Albani.
Ta Albani.
Amma a nan abin da muke so mu yi magana shine cewa wannan ruwaya ɗin da aka kawo, dole mu zo mu yi buƙaci sanadin ruwayan nan, kuma mu buƙaci dalalar wannan ruwaya ɗin. Dole mu ne mu yi bincike don mu iya ganowa haƙiƙanin saƙon da muke so da kuma saƙon da, afuwan, saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so ya isar ko ya isar da abin da wannan ruwaya ɗin ta ɗauke da shi.
Na'am, a cikin ita wannan ruwaya ɗin.
A cikin ita wannan ruwaya ɗin. Wato kenan idan mun dawo daga hutu, Malam Anas, muna buƙatar sanadi na wannan ruwaya ɗin.
Cewa ingantacce ne ko ba ingantacce ba.
Yawa. Ingancin sanadin wannan ruwaya ɗin, sannan kuma da dalala ta wannan ruwaya ɗin, insha Allahul azim.
Insha Allah.
Ma damar muka dawo hutu za mu ɗora.
To insha Allah Muna godiya sosai. Insha Allah masu kallon mu, za mu ɗan je hutu mu dawo, saboda haka ku kasance da mu tare, wato tare da mu bayan shi wannan hutu din, insha Allah ta'ala.
Kan kujerar bashari, kun san ba shi da kyan hali da aiki na gari, aikinsa shine shan giya.